Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, yau ma muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyar Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Manchester City, Liverpool da dai sauransu. Sannan ta ɓangaren ƙungiyar Real Madrid zamu duba akan dalilin da yasa ɗan wasa Federico Valverde da kuma ɗan wasa Thibaut Courtois ba za su buga wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Real Sociedad ba. Sannan kuma ta ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar zafi, haka zalika ta ɓangaren ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar ta Manchester United dai. Sannan muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. A nan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Manchester City da kuma ƙungiyar gasar Saudi Arabia wato Al Hilal sun shirya tsaf domin siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar AC Milan Rafa Leao a wannan bazarar, cewa jaridar Fichajes. Yayin da jaridar ta Fichajes ta ƙara da cewa Barcelona ita kuma ta fara nuna sha'awar ta kan ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Liverpool Darwin Núñez, inda hukumar club ɗin ta ɗauki ɗan wasan na ƙasar Uruguay ɗin a matsayin wanda ya dace don mai gurbin ɗan wasan Robert Lewandowski. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Chelsea ta aika da 'yan leƙen asiri don kallon ɗan wasan ƙungiyar Ipswich Town Liam Delap a wasan da suka doke ƙungiyar Tottenham da ci 4-1 a ƙarshen mako. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Arsenal, Tottenham da kuma ƙungiyar Aston Villa na iya biyan ɗan wasa Moise Kean euro miliyan 52 don samun damar siyan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italian da ƙungiyar ta Fiorentina, cewar jaridar Tutmicato. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Manchester United na nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan baya na ƙungiyar AC Milan Theo Hernandez, wanda aka bayyana ra'ayinsa na sanya hannu kan sabon kwantaragi ga ƙungiyar ta AC Milan a matsayin wani abu mai matuƙar rikitarwa sosai. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Arsenal ta fito ne a matsayin 'yan takara masu ƙarfi don siyan ɗan wasan gaba na ƙungiyar Borussia Dortmund ɗan asalin ƙasar Ingila Jamie Gittens a gaban ƙungiyar Tottenham da ƙungiyar Chelsea da kuma ƙungiyar Manchester City haɗe da ƙungiyar Aston Villa, waɗanda su ma suke son ɗaukar sa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Tottenham har yanzu tana sha'awar ɗan wasan baya na ƙungiyar Sporting Lisbon Morten Hjulmand, tare da yiwuwar za a amince da sharuɗan ƙasa da batun kuɗin fansar kwantaraginsa na euro miliyan 80, wato ƙungiyar Tottenham tana son ta biya ƙasa da euro miliyan 80 domin ɗaukar sa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Bayern Munich ta ki amincewa da yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz daga ƙungiyar Bayer Leverkusen, maimakon haka ta karkata akalarta ga ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Arda Güler, cewa jaridar Fichajes. A nan kuma za ku cewa an bayyana ƙungiyar Barcelona fatan cewa ɗan wasa Lionel Messi zai iya komawa ƙungiyar cikin ban mamaki saboda yana son sake buga wasa a filin wasa na Camp Nou. A nan kuma za ku cewa Liverpool ta bayyana ɗan wasa Xavi Simons na ƙungiyar RB Leipzig, wanda ake ma kuɗi kan euro miliyan 90, a matsayin wanda zai mai gurbin Muhammad Salah, wanda kwantaraginsa zai ƙare a bazara. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Inter Milan ta zama kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich wato Joshua Kimmich, wanda ƙungiyar ta Bayern Munich take tattauna da shi domin ci gaba da zaman sa ƙungiyar ta ƙasar Jamus. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Barcelona ta gana da wakilan ɗan wasan gefe na ƙungiyar Manchester City Jeremy Doku har sau biyu, tare da yiwuwar cinikin da zai iya haifar da matsala ga ɗan wasa Ferran Torres, domin idan ɗan wasan Jeremy Doku ya koma ƙungiyar ta Barcelona, hakan zai kawo shakku ga gurbin buga wasa ga ɗan wasan Ferran Torres. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Newcastle United ita ce ƙungiya ta baya-bayan nan da ta nuna sha'awarta ta siyan ɗan wasa Ademola Lookman, ɗan asalin ƙasar Najeriya wanda yake taka leda a ƙungiyar Atalanta ta ƙasar Italiya, amma suna fuskantar hamayya don siyan shi daga ƙungiyar Manchester United, cewa jaridar Team Talk. Yayin da anan za ku cewa ƙungiyar Newcastle United kuma tana zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Hakan Calhanoglu, ɗan asalin ƙasar Turkey, wanda kuma ke cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Bayern Munich ke so. A nan ma za ku cewa mai mallakar ƙungiyar Inter Miami wato David Beckham ya gana da Paul Pogba, wanda hakan ke ƙara rura wutar cewa ɗan wasan Paul Pogba yana iya haɗewa ɗan wasa Lionel Messi da kuma ɗan wasa Luis Suarez a ƙungiyar ta Inter Miami da ke gasar MLS. A nan kuma za ku cewa jaridar El Nacional ta ruwaito cewa ƙungiyar Barcelona na ba da fifikon siyan sabon ɗan wasan gaba don yin gogayya ɗan wasa Robert Lewandowski a kakar wasa mai zuwa, inda ɗan wasa Dusan Vlahovic wanda yake ƙungiyar Juventus ya fito a matsayin babban abin da suke buƙata. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Serbian zai iya barin ƙungiyar ta Juventus akan kusan euro miliyan 30, wanda ake ganin cinikin zai iya yiwuwa ga ƙungiyar ta Barcelona domin farashin ƙarami ne. Kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick da kuma ɗan wasa Robert Lewandowski sun nuna goyon bayan su domin ɗaukar ɗan wasan, inda suka fahimci cewa ana buƙatar wani babban ɗan wasan gaba domin samun nasarar ƙungiyar ta Barcelona. Ficewar ɗan wasan Dusan Vlahovic daga ƙungiyar Juventus na samun ƙwarin gwiwa ne saboda gwagwarmayar kuɗi da ƙungiyar take ciki da kuma kawar da ita daga gasar zakarun Turai da aka yi tun a farko. Albashin ɗan wasan na euro miliyan 12 nauyi ne a ƙungiyar ta Juventus, kuma duk da cewa sau ɗaya ta ki amincewa da tayin sama da euro miliyan 60 da ta samu domin siyar da shi. A yanzu rahotanni sun nuna cewa kimar shi ta dawo ƙasa, inda ta koma akan euro miliyan 30. Babban ƙalubalen da Barcelona ke fuskanta shine ta hanyar da za ta dinga biyan albashinsa, amma suna nazarin hanyoyin da za su haɗa albashin.
Nasa ta hanyar tafiyar 'yan wasa kamar Ferran Torres, Ansu Fati ko Ronald Araujo. Dusan Vlahovic mai shekaru 25 ya kasance ɗan wasan gaba mai ban sha'awa, kuma samun shi kan euro miliyan 30 zai zama muhimmiyar yarjejeniya ga harin ƙungiyar ta Barcelona domin ci gaban su. Yanzu dai ƙungiyar na fuskantar ƙalubalen kammala cinikin a kasuwar musayar 'yan wasa mai zuwa. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Atletico Madrid ta yi tan euro miliyan 5 kan ɗan wasa Clement Lenglet game da ƙari, wato tana son za ta iya yin ƙari domin siyan sa na dindindin. Barcelona na son karɓar kusan euro miliyan 10 kan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, amma ana tsammanin farashin ƙarshe da ƙungiyar ta Atletico Madrid za ta iya biya shine euro miliyan 7 zuwa euro miliyan 8. Dukkan su shugabannin ƙungiyar Atletico Madrid da koci Diego Simeone sun gamsu da mai tsaron bayan, kuma sun nuna matuƙar sha'awar kammala yarjejeniyar. Kwantaragin Lenglet a ƙungiyar ta Barcelona zai ƙare ne a shekarar 2026, kuma ya buga wasanni 21 a matsayin aro a ƙungiyar ta Atletico Madrid, inda ya zura ƙwallaye biyu sannan ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya. A nan kuma za ku cewa Real Madrid za ta iya ci gaba da riƙe ɗan wasa Luka Modric aƙalla na ƙarin kakar wasa guda, in ji Fabrizio Romano. Wannan shine abin da ɓangarorin biyu suka dosa, wato suka sanya gaba kenan wurin cimma yarjejeniyar, duk da cewa ba sa gaggawa kan yanke hukunci na ƙarshe. Ƙungiyar ta Real Madrid din sun yaba da ƙwarewar ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Croatia, kuma sun yi imanin cewa ɗan wasan mai shekaru 39 shine cikakken misali ga sabbin tsare-tsaren club ɗin. Modric dai ya buga Real Madrid wasanni 40 a kakar wasa ta bana, inda ya zura ƙwallaye huɗu sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye biyar. Yarjejeniyar sa na yanzu da ƙungiyar ta Real Madrid za ta ƙare ne a watan Yuli. A nan kuma za ku ce a cewar jaridar TBR Football, ƙungiyar Tottenham a shirye take ta mai da ɗan wasa Cristian Romero ɗan wasan da ya fi kowane albashi a yunkurin su na ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar na tsawon lokaci. Duk da cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina yana da kwantaragi har zuwa shekarar 2027 a ƙungiyar ta Tottenham, amma ƙungiyar ta Tottenham na ƙoƙarin bashi sabuwar yarjejeniya don tabbatar da makomarsa a tsakanin neman da ƙungiyar ta Real Madrid take masa. Kocin ƙungiyar Tottenham Ange Postecoglou ya bayyana ɗan wasan Romero a matsayin wanda ya fi fice a ƙungiyar, kuma Real Madrid na zawarcin sa tare da ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar Arsenal a ƙoƙarin da suke na ƙarfafa tsaron su na ba, duk da wasu rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta ja ba a ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan William Saliba. Duk da haka, Romero ya ji takaicin rashin ci gaban ƙungiyar Tottenham tun zuwan sa, musamman gazawar su wajen tabbatar da buga gasar zakarun Turai, wanda zai iya yin tasiri ga shawararsa ta barin ƙungiyar. Majiyoyi na nuni da cewa Tottenham na iya buƙatar lashe gasar Europa domin samun gurbin shiga gasar zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa, da kuma shawo kan ɗan wasan ya ci gaba da zama. A halin da ake ciki, kulob ɗin ya fara zawarcin wanda za su mai gurbin ɗan wasan Ramiro, ciki har da ɗan wasa Magui na ƙungiyar Crystal Palace da kuma ɗan wasan ƙungiyar Bournemouth Dean Huijsen da kuma ɗan wasan ƙungiyar Benfica Antonio Silva. A nan kuma za ku cewa Real Madrid za ta yi rashin manyan 'yan wasan ta biyu, Federico Valverde da kuma Thibaut Courtois, a lokacin da za su kara da ƙungiyar Real Sociedad a wasan dab da na kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey a daren Laraba. A cewar rahoton, ɗan wasa Federico Valverde bai shiga horo tare da sauran 'yan wasan ba, a maimakon haka ya mai da hankali kan murmurewa a ɗakin motsa jiki. An kuma hutar da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Uruguay ɗin a gaba ɗaya a karawa da suka yi da ƙungiyar Girona a ƙarshen mako, bayan da ya samu rashin jin daɗi a wasan da suka yi da ƙungiyar Manchester City. A halin da ake ciki, ana kuma sa ran hutar da ɗan wasa Thibaut Courtois, inda ɗan wasa Lunin zai mai gurbin sa a raga. Matakin kocin, wato shawarar kocin Real Madrid Ancelotti na hutar da manyan 'yan wasan na iya tayar da ƙura, amma a bayyane yake cewa kocin ɗan asalin ƙasar Italiya yana ɗaukar lafiyar 'yan wasansa da muhimmanci sosai. Yayin da wani rahoto daga ɗan jarida Mario Cortegana ya bayyana cewa Andriy Lunin na shirin fara a ragar ƙungiyar Real Madrid a wasan dab da na kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey da za su kara da ƙungiyar Real Sociedad. Wannan shawarar ta zo ne yayin da aka ba mai tsaron gida na farko Thibaut Courtois hutu sakamakon wani tsarin da ya dace. Lunin, wanda ya tsawaita kwantaraginsa da kulob ɗin har zuwa shekarar 2030 a watan Satumba shekarar 2024, ya kasance amintaccen mataimakinsa, musamman bayan da ya taka rawar gani lokacin da Courtois ya samu rauni. An shirya wasan ne a ranar Laraba 26 ga wannan watan. Real Madrid na da burin ganin ta samu matsayi mai ƙarfi a wasan farko na wasan kusa na ƙarshe domin ƙara ƙarfin damar zuwa wasan ƙarshe. A nan kuma za ku cewa Real Madrid za ta sake ɗaukar ɗan wasa Nico Paz da kuma ɗan wasa Miguel Gutierrez a bazara, in ji ɗan jarida mai wakiltar jaridar Cadena SER. Real Madrid na tunanin kashe ƙasa da euro miliyan 20 kan 'yan wasan biyu. Batun siyan ɗan wasa Nico Paz da ɗan wasa Miguel Gutierrez ga club ɗin ya kasance a kowannensu za a biya masa euro miliyan 9-9, wato ƙasa da euro miliyan 20 ɗin da yake nan. Nico Paz ya zura ƙwallaye biyar kuma ya taimaka aka zura ƙwallo ɗaya a matsayin ɗan wasan tsakiya a wasanni 10 na ƙarshe da ya buga a ƙungiyar ta Como. Miguel Gutierrez kuma, kamar yadda ya saba, ya kasance fitaccen ɗan wasa ƙungiyar Girona a ɓangaren hagu na tsaron baya. A nan kuma za ku ce ɗan wasa Arda Güler bai buga Real Madrid minti ko ɗaya ba a wasanni biyar a jere ba, da suka hada da kara tsakaninsu da ƙungiyar Atletico Madrid da kuma Manchester City, Osasuna.
Osasuna Girona da kuma wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a Santiago Bernabeu da suka sake kara da ƙungiyar Manchester City a karo na biyu. Wasan da ya buga na ƙarshe shine gasar Copa del Rey da suka kara da ƙungiyar Leganes, inda ma'aikatan kocin suka koka a kansa, wanda hakan ya sa aka cire shi daga jerin 'yan wasan. Carlo Ancelotti ya nuna damuwa lokacin da aka tambaye shi game da Arda Güler, inda ya bayyana cewa menene dalilin da ya sa baya taka leda. Kocin ya ce yana da lafiya kuma a shirye yake ya taka leda. Kocin ya yi wannan maganar ne bayan wasan ƙungiyar Girona, yayin da ake ɗaukar Arda Güler a matsayin mai hazaƙa na wannan zamanin, amma a cikin kulob ɗin ci gabansa ya yi tsaye cak. Yanayin yadda ya nuna hazaƙa a kan ƙungiyar Leganes ya haifar da shakku saboda rashin tsari da rashin daidaito da ya nuna a wasan. Bugu da ƙari, a cewar Relevo, Ancelotti ya nuna rashin gamsuwa da jajircewar da Arda Güler yake yi na tsaron gida a wajen ɗaukar horo, amma kuma an amince da Arda Güler saboda kyawun hazaƙarsa. Kocin yana son ƙarin ƙarfi daga gare shi ta hanyar tsaro, ko da ke Arda Güler ya nuna ƙoƙari da haɓaka daidaitonsa ne ya kasance mai matuƙar wahala. Jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.